Mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci, musamman a yau a ƙasar Kamaru, 12 ga watan Oktoba, ana gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ko'ina a faɗin ƙasar. Sama da rumfar zaɓe 33,000 ne a ƙasar Kamaru, amma mutane sama da miliyan 8 su ne za su zaɓi shugaba a wannan karo na shekarar 2025. Sai dai matsalar mutane, ko kuma in ce 'yan takarkari guda 12 ne yanzu haka suke fafatawa, ciki har da shugaban ƙasar Kamaru mai shekaru 93 a duniya, sannan kuma ya kwashe shekaru 43 a kan karagar mulkin ƙasar Kamaru. Sai dai matsalar yanzu yana buƙatar shekaru 7 kuma nan gaba, amma yana samun ƙalubale daga wajen mabambanta na 'yan siyasa, ko in ce waɗanda suke fafatawa da shi, kamar Issa Tchiroma Bakary da kuma Bello Bouba Maigari, sai kuma Serge Matomba da kuma Cabral Libii da dai sauransu dai, duk suna ƙoƙarin ganin cewar sun karɓi wannan kujerar daga hannunsa. Amma wannan ne karon farko da zaɓen ƙasar Kamaru ya taso da cece-kuce da tada jijiyar wuya da kuma waɗansu ababe daban-daban. Kuna gani a yadda yanzu haka ake ta ƙoƙari na ganin cewar kowa ya zo ya kaɗa ƙuri'arsa. Sai dai menene matsalar? Ƙasar Kamaru ba a taɓa yaƙi ba, ba a taɓa samun matsala ba, kuma ba a cin mutuncin 'yan siyasa ko waɗansu. Sai dai wannan karon fa akwai matsala. Shine yasa Bakandamiya TV ta fito domin ganin yadda abubuwan zai faru. Insha Allah ku biyo ni sannu a hankali, za ku ji irin abubuwan da yake faruwa a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Kamaru a wannan rana na zaɓen shugaban ƙasa a 12 ga watan Oktoba shekarar 2025 ɗin nan. Muna tare da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Duwala na biyu, Alhaji Zakari Adamu Labo, sannan kuma shugaban matasa na jam'iyyar RDPC ko CPDM mai mulkin ƙasar Kamaru. Ranka daɗe, ga mu a mazaɓu daban-daban, me kake gani ko kuma ya wannan zaɓen yake gudana a daidai wannan lokaci?
To, alhamdulillah dai, tun da aka fara wannan zaɓe tun da wannan safiya har zuwa a wannan lokacin babu wani matsala, babu wani tashin hankali. Kowa na zuwa ya yi zaɓen shi a cikin lumana, wato kuma kowa zai yi zaɓen wanda yake so. Shi yasa wato babban wato misali ne a ƙasarmu na Kamaru take nunawa, shugaba Paul Biya yake nunawa cewa kowa na nan libre zaɓi wanda yake so. Kuma babban exemple ne na demokradiyya. Kun ga cewa mu a wannan ƙasa ba mu da matsala da wani ko da wata. Musamman a wannan mazaɓa namu na Duwala na biyu da École Commissariat. Muna jawo hankalin mutanenmu mu gaya musu yadda za su yi su dangwala zaɓensu.
To, a bayan zaɓe, an kammala zaɓe, wani kira kake wa al'umma ko matasa?
Ni kiran da zan yi musamman na matasa ne, saboda wato su lura, su yi hankali, kar su biye wa wato maganganun da za a iya a faɗa musu saboda su fito ko su yi tashin hankali ko su kuma su zo su ɓata abin da aka soma gyarawa a wannan ƙasa. Mu matasa mu sani cewa mu ne manyan gobe, mu ne ya kamata mu zo mu yi aiki saboda ƙasarmu ya ci gaba. Abin da shugaba Paul Biya ya riga ya fara yi, nema za mu yi mu sa a yi gaba ba a koma baya ba. Saboda haka kowa ya nitsu, kowa ya nitsu, aikin da ake nan wannan aikin ƙasa ne.
Sunana Abdullahi Ali.
Abdullahi Ali, ga ka, kai ne kake kula da wannan rumfar zaɓen.
Haka.
Ya zaɓe ke gudana?
Alhamdulillah dai muna ce mun gode wa Allah da muka ga wannan rana a ranar Lahadi, ga mu a nan sukul na Commissariat muna gudanar da zaɓe na 2025. To yadda dai aka soma zaɓe, mun soma zaɓe ƙarfe 8. Muna ganin kuma yanayin jama'a da kuma yadda jama'a suke zuwa nuna watan akan gudanar da ayi watan wannan doka da kuma dama na duk wani ɗan ƙasa akan ya zo gudanar da zaɓensa. To muna ganin dai alhamdulillah jama'a na ta zuwa suna kawo nasu ƙoƙarin akan tabbatar da aiki da doka da ke kansu da 'yanci da ke kansu.
Ba wani ƙalubale da kuke fuskanta musamman a daidai wannan lokacin ga wajen masu kaɗa ƙuri'a?
A yanzu kai babu wani ƙalubale, da duk wanda zai zo da ɓangaren mu, in dai sunansa na nan kuma hotonsa na nan, za mu duba, za mu gani, za kuma ba shi dama ya je zaɓensa, ba wani matsala.
Ba wani cikas.
Ba wani cikas.
Me fatanka?
Fatan mu dai muna so Allah ya zaunar da Kamaru zaman lafiya, kuma duk wani ɗan ƙasa ya zo ya jefa abin da zai jefa, ya zaɓi wanda ya san in ya zaɓa zai masa amfani kuma zai masa aiki.
Mun sake gamuwa da ɗaya daga cikin waɗanda suke kula da rumfunan zaɓe, sannan kuma suna nuna wa al'umma idan sun zo a ina za su gudanar da zaɓen su, kuma me aikin su a ina, kuma me da me za su yi. Ya sunanka?
Sunana Suleimanu Ibrahim.
Malam Suleiman Ibrahim, ga ka kana kula da rumfunan zaɓe a mazaɓarka, ko an ce a rumfarka, akwai waɗansu matsaloli da ke fuskanta, kuma me ya kamata ka sanar da jama'a a daidai wannan lokaci?
Abin da zan ce, zuwa yanzu har yanzu ba ma fuskantar wa'yansu matsaloli game da zaɓen da ake yi. Kowa na zuwa ya yi zaɓe kamar da aka sani. Bayan kuma ruwa na ɗan ɗangarɗa, sai mu ce alhamdulillah, amma dai mutane na fitowa suna zuwa, kuma muna directing su inda za su je su dangwala zaɓen su. Komai na tafiya da kyau.
To, akwai wani kira da za ka yi wa al'umma ne a daidai wannan lokacin?
Kiran da zan wa al'umma, su fito, su fito su zo su yi zaɓe. Su fito su yi zaɓe, don zaɓen ne zai kawo abubuwan da ake jira. In dai mutane ba su fito an yi zaɓe da yawa ba, abin ba zai ba da mahimmanci kamar da ake so ba. Muna gayyatan su, su fito su zo su yi zaɓe. Yaransu da manyansu su fito su yi zaɓe.
Ba ku fuskantar wani barazana daga wajen 'yan adawa ko kuma gwamnati?
A'a, a yanzu dai tafiyan da ake ba ma fuskantar wani barazana. Komai yana tafiya da kyau.
Yawwa, bayan kun gama ganin irin abubuwan da yake wucewa a daidai wannan lokaci a yayin da ake gudanar da wannan zaɓe, a yanzu dai kowa da kowa ya dukufa wajen zaɓen ɗan takararsa wanda zai kwashe shekaru 7 a kan karagar mulkin ƙasar Kamaru, kuma jama'a sun fito ka'in da na'in. Yanzu dai mun kammala da karon, ko in ce kason farko na wannan ayyuka da ake yi akan gudanar da zaɓe a ƙasar Kamaru. Muhammad Awal Garba, Bakandamiya TV, daga ƙasar Kamaru.